To, Adamu Bura Potiskum, faɗa mana me za ka ce, wani menene hasashenka kan shi Abba Goje?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Man Nasiru, shi nasara daga Allah ne, shi cin zaɓe daga Allah ne, komai Allah ne yake yi. Amma kuma dole ne in aka duba zai zama ko mene ne akwai sila da yake da zai kawo wannan nasarar. Wato Man Nasiru, idan har za mu tsaya mu duba cewa siyasa, especially siyasar mu ta Yobe, ina ga kamar muna APC kamar one family ne dai in short. To Man Nasiru, gaskiyar magana dukkan harsashe, dukkan wasu abubuwa sun bayyana na tabbacin cewa insha Allahu Rabbi, Alhaji Abba Goje zai iya cin zaɓe in muna raye a 2023 insha Allah. Saboda yana da kyakkyawar halaƙa da talakawa, da sarakuna, da dattawa, da mata, da youth. Wannan duka yana da kyakkyawar halaƙa da su saboda Allah ya yi shi mutum ne wanda ba za ka taɓa samunsa da ya rena ɗan adam ba, ko ya ci mutuncin ɗan adam ba, ko yana ɗaukarsa a shi ba kowa ba ne. So Man Nasiru, duka harsashe ya nuna mana, duka alƙalama ya tabbatar mana insha Allahu Rabbi in Allah ya kai mu 2023, Alhaji Abba Goje zai iya lashe zaɓe tun daga mataki na farko, wato primary election, sannan da secondary election. Wannan insha Allahu 2023 zai ci wannan in Allah ya yarda. Ba ma zan ce ɗan takara ba ne, in Allah ya yarda shi ne sanatan Yobe ta Kudu a 2023. Saboda mutum ne mai hazaƙa, mutum ne wanda yake da kawaici, mutum ne wanda ba za ka same shi da ƙarya ba, ba mayaudari ba ne, kuma shi ba ɗan jari hujja ba ne. Kuma shi kullum burinsa ya za a yi kullum mutane a samu ci gaba da irin yawan zaman banza da rashin aikin yi da yake tafiya yanzu a abin da yake faruwa yanzu kenan a ƙasar nan. So irin su Abba Goje muna da tabbacin Allah ya yarda su za su share wa mutane hawaye, kuma ba za su ci amanar mutane ba, ba za su yi felin mutane ba. Sannan za su kawo ayyuka ingantattu masu girma sosai daga kan aikin gwamnati, daga kan ayyukan raya karkara da dai sauransu. Ba saɓanin waɗanda suke kan kujera, idan aka samu bakansu da za a ba wa ma'aikata, maimakon a ba wa 'ya'yan talakawa sai a ba wa 'ya'yan wasu, saboda su 'ya'yan talakawa ba su da gata. To Abba Goje shine wanda zai iya zuwa ba talaka ba mai kuɗi ba wane ba wancan, zai haɗa kowa nasa, zai tafiya da kowa daidai yadda ya kamata. Wannan shine muke da kyakkyawan tunani, muke da kuma kyakkyawan fata cewa insha Allahu Alhaji Abba Goje 2023 shine sanatan Yobe ta Kudu, ba ma ɗan takara ba ne da ikon Allah wannan so.
Adamu Bura Potiskum, idan ka lura da yanayin yadda ita siyasa take, kusan sai an zo an yi zaɓen fidda gwani, kuma sannan akwai yawanci waɗanda suke kan irin waɗannan kujeru, waɗanda kuma suke neman sake komawa. Kaga kamar majalisar dokoki ita ba a ware mata, ba irin tsari ne na sashen zartaswa da ana da shekara 4 in an yi huɗu a sake yin huɗu ba.
Ita kujera ce wacce za a iya tsayawa a sake tsayawa.
Wannan gaskiya ne, Man Nasiru. Amma mu tarihin siyasar mu na Yobe na Kudu tun daga 1999 zuwa wannan lokacin, in ban manta ba, Sanata Mamman Ali shine ya fito ya sau biyu. Ban da shi, duk wanda ya zo sau ɗaya yake yi a canja shi, wanda ya zama kamar gamman dai ka je ka dawo. Mutane da dama suna iya fitowa in suka yi ƙoƙari suka yi abu. So a tolla sai a zo a yi failing ɗinsu, a zo a gagara kyautata musu, a zo babu wani riba ko wani roman dimokuraɗiyya da za su ci a matsayin waɗanda aka zaɓa a matsayin wakilai. Dan mutum ya ce yana so kowa ya hau kujera na, kamar yadda ka faɗa man Nasiru, idan mutum ya je yana so in ya shekara 4 ya je ya sake komawa, wani zai shekara 100 a kai, in dai har zai yiwu zai ci gaba da yi. So amma to idan har da matsala, Man Nasiru, maganan shekara 4 idan mutum ya yi zai koma gida ya je ya zauna, abun kunya ya ishe mu. Man Nasiru, duk abun da ka sani a Yobe South mu mun yi wa mutane duk abun da ya kamata a ce an yi, an yi, an taimaki 'yan takara, an musu dukkan abin da ya kamata. Don haka Man Nasiru, a yanzu lokaci ya yi da za mu kawo canji da ikon Allah. Za a yi sabon zubi, za a kawo mutanen da za su taimaki mutane, su fitar da mutane a cikin ƙunci na fatara da rashin aikin yi da rashin abin yi da kuma da samawa talakawa kayan more rayuwa, kiwon lafiya, education, ilimi, ruwa da dai sauransu. Wannan shine in sha Allahu Rabbi, Man Nasiru, wannan bana ma tantama 2023.
Adamu Bala Potiskum, kwanaki da kakan yi magana akan shi ma Sanata Bukar Abba Ibrahim wanda kake muƙarrabinsa ne, kana yaɗa manufofinsa, shi ma ka ce wataƙila zai, duk da ya faɗa da bakinsa amma yana ga kamar ya yi shiru bai sake nanatawa ba. Zai sake neman takarar shugaban majalisa, zai sake takarar ɗan majalisar dattawa daga mazaɓar Yobe ta Gabar. Shin ya lamarin yake?
To, alhamdulillahi, kamar yadda na taɓa faɗawa a zantawar da muka yi a baya, shi ma kun zanta da shi ya tabbatar maka ma da bakinsa. So yanda ya tabbatar maka har yau har gobe akan haka ake tafiya, akan haka kuma za a ci gaba da tafiya. In sha Allahu Rabbi 2023 His Excellency Senator Dr. Bukar Abba Ibrahim in Allah yadda zai zo ƙara dawowa ya nemi kujerarsa na sanata in Allah yadda a Yobe ta Gabar, wato Yobe East kenan. Wannan har yanzu yana kan bakarsa, har yanzu muna kan bakarmu, ba gudu ba ja da baya. Dama ai shi kan ai kaka ne a siyasar APC na jihar Yobe wanda baya buƙatar gabatarwa ko baya buƙatar talla da za a ce za a yi a siyasance. Shi kawai in ya zo ɗaurawa zai yi, saboda shi ma kuma Allah ya shi mutum ne wanda yake da tausayi, yake da imani, yake da ƙoƙari, kuma ba abin da ya haɗa shi da layin wulaƙanta ɗan adam. Wannan shi ne ya kawo Sanata Bukar Abba Ibrahim yau ya zama yau halin, ya zama abin da ya zo ya zama yau. Wannan abun shi ya kawo shi ya zama yau a kai. Saboda wasu suna maganan wai kuɗi, kuɗi, kuɗi. In sai kana da kuɗi za ka yi siyasa, in ba ka da kuɗi ba za ka yi siyasa ba. Wannan Man Nasiru zancen banza ne, zancen wofi. Babu yanda za a yi a ce kuɗi ya sayi mutunci, babu yanda za a yi a ce kuɗi ya sayi martaba. To don haka maganan kuɗi layinsa daban, sannan layin mutunci, karamci shi ma layinsa daban. Kuma mu alhamdulillahi a Yobe ta Kudu da Yobe baki ɗaya mu ba ruwanmu da irin wannan abun sam sam. Muna ƙoƙarin mu kai mutumin da muna ganin zai kyautatawa alƙawarurrukan da ya ɗauka zai cika. Sai dai in mun tura a samu a yi failing. Amma dai muna da tabbacin this time in Allah yadda 2023 za a samu canji masu kyau Za a yi kyakkyawan zubi insha Allahu Rabbi a 2023.
A ƙarshe da Bura Potiskum, na san ko ban tambaye ka ba za ka faɗi wani abu da ya shafi shi gwamnan jihar Yobe, Mai Mala Buni.
Alhamdulillah, mai girma gwamna Mai Mala Buni, Ciroman Gujba. Gaskiyar magana, Man Nasiru, Mai Mala shugaba ne na gari. Mai.